أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da zuwa wannan shiri a yau rana ta 10 ta watan azumin Ramadan mai albarka. Kuma barkanmu da zuwa shirin da muke bayani akan harkar lafiyar mai azumi, menene yake da fa'ida da mai azumi ya kamata ya sani. Yau muna so mu yi magana ne akan ruwa a jikin ɗan adam mai azumi, shan ruwa, fa'idar shan ruwa, amfanin shan ruwa. To abin da nake so mu fahimta kamin mu je ko ina, shi jikin ɗan adam kashi 70 zuwa 80 na jikinsa gaba ɗaya ruwa ne. Saboda haka idan kashi 70 zuwa 80 na jikin ɗan adam ruwa ne, wato mahimmancin ruwa a jikin ɗan adam ba shi misaltuwa. Saboda haka shi yasa a turancin likita mu muka karanta har a littattafan fiƙi sun gaya mana cewa rayuwa za ta iya tafiya har zuwa waɗansu kwanaki da yawa inda ana shan ruwa, ko zai kai watanni ma inda akwai ruwa. In babu abinci akwai ruwa za a kai watanni. Idan babu iska maganan awoyi ne kawai. In babu ruwa kwanaki, watanni. Okay, in babu abinci shine zai kai wani ma sai shekara bai ci abinci ba sai ruwa din lahiya kalau. Kwanan baya akwai wani shiri da na ga ana nunawa, wani mutum a ƙasar India ya yi shekara da shekaru, ya ce wai shi a fahimtar sa fa'ida abin da sai ya daɗe saboda wai kawai baya cin komai sai ruwa kawai da 'ya'yan itace, shi yasa ya yi tsawon rayuwa. To wannan kawai ina ganin watakila wani labari shi ne ta gefe. To menene fa'idar ruwa? Fa'idar ruwa shine jikin ɗan adam gaba ɗaya, kamar yadda na sha bayani, duk jikin ɗan adam kowane ɓangare ka ɗauka an gina shi ne da cells. Cell shine ginin bulo da aka ɗauka. Kowanne gida ka gani in ka kankare shi aka fasa, bulo ne aka ɗora. To sai dai kamar yadda nake bayani, bulan nan akwai gurin da siminti da aka yi bulo da shi da yashi, za a zo a yi bulan a yi shi wani iri, misali ko a yi shi kankare ko a ce an yi wani special block wanda za a bi. To shi ba jikin adam yana da irin wannan special gurare din. In ka duba farcenka, ai cells ne su ma, bulo ne amma daban suke, saboda shi farce zaka iya ɗaukar sa ka fasa abu ma ka kwarzana kai susa. In ka duba gashinka daban yake da fata. Idan mutum ya duba haƙorinsa daban yake, ba abin da baka iya fasa da haƙorinka ba, sai dai idan watakila baka yi niyyar fasa shi ba. To irin wannan duk shine specialized abubuwa, kamar yanzu kankare kenan misali na gida da Allah ya halitta jikin mutum da shi, amma dukansu basic cell ne. To shi kuma wannan cell din cikinsa shi ma kashi 70 zuwa 80 ruwa ne. Saboda haka idan mutum yana shan ruwa wadatacce shine annashuwa da ƙoshin lafiya zai ci gaba da sauransu. Amma idan ya zama an samu ƙarancin ruwa, to duk ilahirin blocks da suke jikin mutum za su nuna alamun watakila wahala da kuma rashin ruwa din. Shi yasa za a ga mutum watakila ya mokaɗe ya motse. A misalin da zan bayar a nan gurin shine idan mutum Allah ya jarabe shi da ciwo na gudawa da amai ko kwalara, duk wanda ya taba ganin mai kwalara ko mai kibarsa, cikin awa 4, awa 5, kwana ɗaya in ka je asibiti za a gan shi ya dawo ɗan siririn fititi, sai ka ce kashi kawai aka samu aka lulluɓe shi da tsimman fata kawai, haka jiki yake koma. To wannan shi kuma ba abin da yake fitarwa a jikinsa illa ruwan nan dai shine yake fita kawai, saboda sinadarin da ciwon yake sawa ya fita shine kawai ruwa a bayan gida da amai zai ta fitarwa. Ko mu a asibiti in muka zo, maganin da ake yi mafi a'ala akan sa robar ruwa ne, drip, hannu nan da nan da kafafu duk sai a sa mutum ya zama da kaman wani abin nan, saboda ruwan ne. Idan ba a yi ƙoƙari an maida wanda yake fita ba, sai rayuwar ta shiga wani hali ko ma rai yayi halinsa. To saboda haka ruwa yana da fa'ida ƙwarai da gaske, ya ma fi abinci ga mai azumi. Saboda in muka lura watakila muka tuna, za mu ga cewa mutanen da an ana azumi aka kai azumi 20 da wani abu zuwa 30 zuwa 40 zuwa 28 da tara, watakila ya je ƙarshe, yawanci kuzarin mutane za ku ga yana raguwa, saboda over time an yi kwana 20 da wani abu, jiki ya fara yin laushi, babu ruwa enough a jiki. Saboda haka dole ne mai azumi ya zama yana shan ruwa, wadataccen ruwa. Menene buƙatar ruwa? Ana buƙatar mai azumi aƙalla ya sha ruwa roba 2 ta Swan babba, lita 3 kenan aƙalla namiji, abin da ake minimum ake buƙata kenan minimum. Sannan ita mace kuma ta sha ko da roba 1.5 babba ta Swan, ita ma lita 2.5 ko kuma lita 2 haka da ɗigo biyu ake buƙatar mutum ya sha. Idan mutum ya zama na cewa baya shan ruwa wadatacce, to a hankali a hankali jiki zai sha wahala ya galabaita. To saboda haka yana da fa'ida ƙwarai da gaske mutum ya ƙoƙari ya sha ruwa. Kuma yana da mahimmanci idan mutum ma ya zama yana aiki na ƙarfi, to dole ya sha ruwa, saboda yana gumi yana zubar da ruwa daga cikinsa. To masu kallon mu, za mu tsaya a wannan shiri a haka. A gobe za mu dora insha Allah akan mahimmancin ruwa a cikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.